Tun gabanin zaɓen gwamna, wanda aka gudanar a ranar 18 ga Maris ɗin da muke ciki, kusan dukkanin masu takara a jam'iyyu daban-daban sun sha alwashin karɓar ƙaddara idan ba su yi nasara ba, tare da bayar da gudunmawa ga wanda ya lashe zaɓe. Daga cikinsu akwai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shi ne mataimakin gwamna mai ci kuma wanda ya yi wa jam'iyyar APC mai mulki takarar gwamnan Kano. Kusan shi ne wanda muryarsa ta fi karaɗe shafukan sada zumunta, inda ƙarara yake bayyana shirinsa na karɓar ƙaddara da zarar ya faɗi zaɓe. Ba ma iya ga wannan ba, Gawuna ya sha yin addu'ar neman nasara daga Ubangiji matuƙar lamarin zai kasance alkhairi gare shi, sannan ya roƙi faɗuwa idan ita ce mafi alkhairin.
In dai wannan al'amarin da ake yi ba alkhairi a gare ni ba, Allah kada ya bani.
Zaɓen na 18 ga wata ya raba gardama, domin kuwa bayan tattara ƙuri'un da aka kaɗa, hukumar zaɓe INEC ta tabbatar da cewa Gawuna bai samu ƙuri'u mafiya rinjaye ba, wanda ɗaya ne daga cikin sharuɗan cin zaɓe. Hakan ne ya baiwa ɗan takarar NNPP Abba Kabir Yusuf damar samun nasara. A don haka, sai hankula suka karkata ga Gawuna domin ganin ko zai cika alkawari ko kuma alwashin da ya sha na karɓar kayi idan ta kama. Bisa togaciya da wannan ne ya zo da mutane bazata yadda jam'iyyarsa ta APC ta yi watsi da sakamakon a wani taron manema labarai da ta shirya, har take ganin ya dace a ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba saboda hujjojin da ta riƙa. Lamarin ya kai ƙusoshin jam'iyyar ga shirya zanga-zangar lumana domin neman a musu adalci kamar yadda suka yi iƙirari, ko da yake ba a hango fuskar Gawuna a zanga-zangar ba. Amma tambayar da yawancin jama'a suka riƙa neman amsar ta ita ce, me yasa APC ba za ta karɓi faɗuwa ba kamar yadda PDP ta yi a shekarar 2019 a sanadin inconclusive? 29 ga watan Maris na shekarar 2023 ita ce ranar da hukumar zaɓe INEC ta sanya domin gudanar da bikin miƙa shaidar lashe zaɓe. Kamar yadda ta tsara, hakan kuwa aka yi, domin tuni ta hannunta wannan shahada ga Abba Kabir Yusuf na NNPP tare da mataimakinsa Aminu Abdulsalam da ma 'yan majalisun jiha da suka yi nasara. A jawabin da gwamna mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya gabatar a wajen, shi ma sai da ya ƙalubalanci Gawuna kan cika wancan alkawari na karɓar ƙaddara, tare da neman haɗin kan shi da duk ragowar abokan takara wajen bayar da gudunmawa domin ciyar da jihar Kano gaba. Kamar da ƙasa, sai ga sanarwa cikin sauti wadda Nasiru Gawuna ya fitar, kuma a cikinta yake tabbatar da maganarsa. Ya bayyana karɓar ƙaddara da kuma kira ga magoya baya su yi biyayya.
Dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya bamu, in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah.
Amma inda gizo ke saƙar shi ne, a gaɓar da wasu ke ganin wannan lamari a matsayin siya wa kai mutunci, wasu kuma cewa suke an makara saboda zaton fitar da irin wannan sanarwa daidai lokacin sanar da sakamakon zaɓe. To amma ta iya yiwuwa hakan ba wata matsala ba ce, domin a shekarar 2011 lokacin da Muhammadu Buhari ya faɗi zaɓen shugaban ƙasa a jam'iyyar CPC, shi bai je kotu ba, amma saboda jam'iyyarsa ta je ya karɓi haka domin an yi ne saboda shi. A taƙaice akwai kusan abubuwa guda biyar da na zaƙulo da ke a matsayin dalilan Gawuna na karɓar wannan ƙaddara. Na farko, tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya nasara ta hanyar ba shi shaida da INEC ta yi. Na biyu, alƙawarin karɓar ƙaddara idan ya faɗi. Na uku, kare ƙimarsa a siyasance. Sannan na huɗu, kwantar da hankalin magoya baya. Na biyar, a al'adar siyasar, ga duk ɗan takarar da ya tafi kotu kan rashin amincewa da sakamakon zaɓe, to idan aka zo rabon muƙamai a gwamnati ban da shi, illa kawai jam'iyya ta ba shi gudunmawa a zaman kotun. Amincewa ƙaddara da Gawuna ya yi zai iya ba shi damar rabauta da muƙami musamman a matakin tarayya, kasancewar jam'iyyarsa ce ke da gwamnati. Yanzu abin da ya rage shi ne ganin ko Gawuna zai amsa kiran Abba Gida Gida na zuwa a tafi da shi a gwamnati domin ciyar da jihar Kano gaba.